Ai yan lela shekara ta 10 bata samu ciki ba, kishiyarta kullum tana haihuwa. Rana sai ta mata gori, ta ce haihuwa ba banza ba ce, in banza ce ke maki. Da Allah ya taimake ta a wannan wata ya ta samu ciki, sai ta haihu. Ai da gari ya waye ba an gama suna, ta kawo abin suna kam ta bai kishiya. Ta ce wannan gori da na yayi a kuma mun ina da daɗi. Saboda an mun gori ina ganin mafita. Ai ka ga daina jin tsoron bakin mahasada.
Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar ADC na jihar Gombe ya bar jam'iyyar, ya ce ba wajen zama bace, ya fice ya bata ya hata ya hata.
Ya huta, ba shi ba karɓar jaje ba, Allah ya kiyaye gaba. Ya tsira, a dawo APC. Ai daman ganganci, ƙarya ce. Tatsuniya kallon ki sai wawa da boss da arto ake nuna maka tatsuniya, mara gaskiya shi yake halaka. Ai an yi bora da mowa ko Kabiru?
Amma Alhaji Garba, wannan ba karambani bane hawa tukin direba mai ido ɗaya a tsakiyar talatainin dare?
Allah ya tsere da mutum daga fitina, ya fita cikin zaman lafiya, ya shiga ya zauna lafiya, ka ce wai karambani? To ba shi ya koma. Ai yana kallo ya shiga ADC kuma yana kallo ya fita. Allah ne ya ƙwace shi, ai addu'a iyaye suke masa. In ka binkita mutum ne mai alkhairi wannan. To
Ba a gwada zurfin ruwa da kafafun wada.
Eh, haka ne, haka ne. Haka ne. A to ba hewa shi wadan ma ya tafi da kara mana. Ba sai an gwada mar ba. Ya tafi da kara ya zungura abin na jiya shi nan ne zurfi. Kare ya ganganci. Ha, dogon ma yana iya gwadawa ne in ta ɓaci, Kabiru? Ai ba zai gwada ba. Ka gani wannan
Wai amma an tambaye ka, jam'iyya dama ita ke bada mulki yin nasara.
Allah ne yake bada mulki, amma gonar da take da taki ta fi amfani. Allah ne yake bada mulki ga wanda ya so.
Yana tsammanin kawai a jam'iyyar APC ne za a iya nasara a ci zaɓe?
Yanzu ita ce gona mai taki, a nan jama'a suke, a nan ake daidai, a nan mutane suke sun cika fal a jam'iyyar APC. Kowa shigo sai ya sha ƙuri'a raba ba ga ta nan, shine misali. Amma ka ga jam'iyyar da ba kowa sai zage-zage, yan jam'iyya shugabanni zagi, mabiyansu zagi, ba su da aiki sai tsine-tsine.
Garba Kware ya ce martaba, mutunci, manufa, maslaha, makoma managarciya a Najeriya. Yana da kyau ajiya maganin hajijiya, ci gaba da rakiyar jagorancin gwamnatin APC ita ce hanya mai ɗorewa. Hanyar fita daga ƙangin masu jiran a basu ƙasa su rusa ta.
Fada za mu fara jinjina ga mai girma Sarki Sunusu Lamido Sunusu ko? Muna ƙara jinjina, muna ƙara jinjina. Ai muna son mu ji gaskiya a gurin manyan gaskiya. Ka san ya yi wata kalma a yau, ya ce ya kamata lallai masu mata daidai su ƙara mata. Kuma tattalin arziki ne ya farfado ya ba da wannan shawara. Ya ce tattalin arzikin Najeriya ya inganta, ya bunƙasa, ya bunƙara, ya cika, ya cika, ya batse, ya yi yawan da ya kamata kowa ya zama yana da mata, a daina zama da mace daidai. Kana ji ai ko Kabiru?
Na ba tattalin arzikin ma a samu ya riƙe wanda suke cikin ɗakin su.
A ka san dai daga kin gaskiya sai bata ko? Idan har mutumin da yake kuka jiya yau ya koma ina farin ciki ina cewa an gyara, to me ya rage kuma? Ba sai mai mar godiya ba? Sarki Sunusu Lamido Sunusu, muna maka godiya. Abin da ka faɗa akan Tinubu na gyaran tattalin arzikin ƙasa, Allah ya saka ma da alkhairi. Shawarar da ka bayar kuma akan mata a ƙara, to ban da Ganduje. Muna gaya maka, Baba Ganduje shi hannunsa ya cika. Ɗaya ce bai kama da tankar da dubu. Ka gani ba na jin tsoron tambayar ka ne, rangaɗa mun ba
Idan ka ba maciji madara shi kenan ka tsira da cizon sa?
Yo na sani, na sani. Ni ba ma zan gara zai yi barin bashi madarar. Ina ruwana da shi. Ina ruwana da shi. Warai kuwa.
Wataƙila sarki yana tsoron cizon maciji na Abuja.
Au haba, a sarki sarki. Ko yara sun ga ana dukan sarki. To ai sarki ko ya tsira ya kwa huta. Ko Allah ya huta. Ai bin Allah maganin wayo Allah. Kaga faɗi gaskiya ka huta, daman ƙarya ce ba a so ai kai.
Yanda an ce kuna da ruwan ɗumi da na sanyi.
To kowa ai bi mu ya huta kenan, jama'a ku biyo mu ku huta, a biyo mu kun ji hutu ya samu gare ku ga masu biyayya gare mu. Mun gode Allah. Eh, dama ai abin da ba a so abu mutum a wahala ba a san wannan. To yau ka dai dan jarida da kansa ya gaya duniya idan an biyo mu za a huta. To ku biyo mu ku huta, ku rabu da wahala mutane, wahalar banza kuna yau kaza gobe kaza. Wai kirikiri ko an ba da dan gida, wai dan agola ya ba da dan gida, ya ake cewa kirikiri. Me ya ce Kabiru?
Sabuwar tabarma ba ta sa tsohon gida ya koma fada.
Eh, ai ko tsohon gida shi ya fi sabon gida. Ko ya raina tsohon gida bai yi kunya ba, ba yi da kunya Kabiru. Ko waye. Eh, dan ko an ba tsohon gida ba za a yi sabo ba wallahi. Ba za a yi sabo ba. Allah ya rufa asiri an samu tsohon gida da shi aka yi sabo. Mun gode maka. Allah mun gode maka da wannan ni'ima. Kowa ya huta. Kabiru sarki muna gode masa.
Ina kallo daga wannan magangara harkokin siyasar wannan ƙasa.
Matsallaka Kabiru.
Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar ADC na jihar Gombe ya bar jam'iyyar, ya ce ba wajen zama bace, ya fice ya bata ya hata ya hata.
Ya huta, ba shi ba karɓar jaje ba, Allah ya kiyaye gaba. Ya tsira, a dawo APC. Ai daman ganganci, ƙarya ce.
Tatsuniya kallon ki sai wawa. Ai kaga idan kakanni suka yi maka tatsuniya ba suna nufin gaske ba ne. Ai wani wayo suka yi maka naka gane gaskiya ko? Tun kafin a nuna maka tun ka a nuna maka fim da boss da arto ake nuna maka tatsuniya. Mara gaskiya shi yake halaka. Ai an yi bora da mowa ko, Kabiru?
Amma Alhaji Garba, wannan ba karambani ba ne hawa tuƙin direba mai ido ɗaya a tsakiyar talatainin dare?
Allah ya tsayar da mutum daga fitina, ya fita cikin zaman lafiya, ya shiga ya zauna lafiya, ka ce wai karambani? To ba shi ya koma. Ai yana kallo ya shiga ADC kuma yana kallo ya fita. Allah ne ya ƙwace shi, ai addu'a iyaye suke masa. In ka binkita mutum ne mai alkhairi wannan. To
Ba a gwada zurfin ruwa da kafafun wada.
Eh, haka ne, haka ne. Haka ne. A to ba hewa shi wadan ma ya tafi da kara mana. Ba sai an gwada mar ba. Ya tafi da kara ya zungura abin na jiya shi nan ne zurfi. Kare ya ganganci. Ha, dogon ma yana iya gwadawa ne in ta ɓaci, Kabiru? Ai ba zai gwada ba. Shi ruwa
Na ba kana nufin shirwa tana hana mage kama bera ne?
Kwarai ko, ita ma kama ta take yi. Ai kowanne maye da mayansa ko? Wai zaki ya ga ya haɗu da baushi, ya haɗu da mai dawa. Ai haka yake kowaye. Ka gani wannan
Wai amma an tambaye ka, jam'iyya dama ita ke bada mulki yin nasara?
Allah ne yake bada mulki, amma gonar da take da taki ta fi amfani. Allah ne yake bada mulki ga wanda ya so.
Yana tsammanin kawai a jam'iyyar APC ne za a iya nasara a ci zaɓe?
Yanzu ita ce gona mai taki, a nan jama'a suke, a nan ake daidai, a nan mutane suke sun cika fal a jam'iyyar APC. Kowa shigo sai ya sha ƙuri'a raba ba ga ta nan, shine misali. Amma ka ga jam'iyyar da ba kowa sai zage-zage, yan jam'iyya shugabanni zagi, mabiyansu zagi, ba su da aiki sai tsine-tsine. Shi ku Allah ya tabbatar mana da cewa ba mai tsine a mutane sai tsinanne. Duk wanda kaga yana tsine a mutane to tsinanne ne shi, ba ruwanka da shi. To ina ruwanka da wannan zancen banza?
Amma dai in gaya maka, ba a cin nasara biyu da dabara ɗaya.
Eh, me yasa ka ce haka?
Kai ma ka sani yan Najeriya sun ce sun gane wayanku.
To ni na ga dabara ɗaya ta sa an ci nasara 1000. Dabara ɗaya ta an ci nasara 1000 da ita. In baka san ta ba yanzu zan gaya ma.
To.
In gaya maka.
Ba ni gaya mana.
To Tofidi, duk mai dabarar Tofidi ya ci nasara 1000, Kabiru, ba shi ba wani Allah. Kwarai kuwa.
Ai da yana da ƙarfin tauhidi da bai tsallake daga wancan jam'iyya ba.
Ai kaga Tofidin ne yasa ya fita. Ai ba an faɗi ƙarya da gaskiya ba a rayuwa. A to sai ya ɗau ƙarya, ga ya waye gari ya ganye a gidan ƙarya kuma ya ce bari in fita na huta. Kabiru.
Na'am.
Su ba kake ji da gani maguza ba su da laifi. Malamai ne masu laifi da ba su yi musu wa'azi. A je a yi musu wa'azi. Amma aka yi maguza wa'azi yakan bi, sai ka gama yana kuka yana karɓar kalmar shahada, Kabiru, ya tsira.
Na baba, mai ido ɗaya ba shi da ikon yi wa makaho dariya, a jira a gani a lissafa tukuna.
Ko mai ido ɗaya yana gani da ɗaya. Ido ɗaya ko babban abu ne. Shi makawan da za a yi ciniki da shi a ce a bashi ɗayan, kafan ko nawa ne sai ya zai yi ko, Kabiru? Ai mai ido ɗaya ba banza bane. Abinda mai biyu gani mai ɗaya zai gani. Kana zancen ka. Ai kaga duk wanda ya ga wuya ya bata. Dole jam'iyyu fa na ƙarya ne. Ba PRO kawai na wannan gari ba Gwamba ko ba shi kaɗai ba. Duk wani PRO da yake wannan jam'iyyu na ƙarya ya fita ya dawo APC. Shugabannin ma ga nan guduwa suke yi suna bari. Kaji ka, Kabiru.
Muna magana jam'iyyar ADC, a nan ma ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar.
To.
Ya ce ana bin sa da togo domin dai ya waye gari ya ga an tura masa maƙudan kuɗaɗe a cikin asusun ajiyarsa na banki.
Shi Atikun?
Ƙwarai ma, ka ji ɗan kishin ƙasa mai gaskiya.
Allah sarki. Ce na ya dawo da shi a kawun dina. Ce na ya dawo da shi. Ai Kabiru, da Allah ya raba biyu ya baka rabi ya bar rabi ya turo mana. Kuma ya daina jin tsoro. Ai masu neman sa da sharri kansu zai koma ko su wayi. Kar ya kuma jin tsoron wannan. Ai kaga Kabiru, in kana da gaskiya karka ce baka da wani, karka tararradin komai. Ka ji ko?
Alhaji Garba, wanda ya san hanyar da kake wucewa ya ɗauko kusa ya aje dan ka taka, anya masoyinka ne?
To ba akwai Allah ba? Maki ne, amma ya zai yi da Allah zai kare ni, ya zai yi? Ai ba yau ya fara samun kusa ba, dan banza, ba yau ba.
Ai ko a da maki a ban tsoro, duk abin da zaka faɗa ba za a yadda ba kan Atiku.
Ai ko ba dan hasada ba ba za ka ci gaba ba. Ka ko mai hasada kullum la'anta ka yake yi, Allah yana juya ta ta koma alkhairi. Bakin mai hasada ma ai wani zahiri yake kawo arziki. Baka ji ba da aka yi wa yan laila gorin haihuwa?
Na me ya faru?
Ai yan laila shekara ta 10 bata samu ciki ba, kiyarta kullum tana haihuwa. Ranar sai ta yi mata gori ta ce haihuwa ba banza ba ce, in banza ce ke maki. Da Allah ya taimake ta a wannan wata ya ta samu ciki sai ta haihu. Ai da gari ya waye ba an gama suna ta kawo abin suna kam ta bai kishiya. Ta ce wannan gori da na yayi a kuma mun ina da daɗi. Saboda an mun gori ina ganin mafita. Ai ka ga daina jin tsoron bakin mahasada.
Na baba, na baba, duniya almara.
Wallahi abokin aiki haka aka yi. Baka rabu da duniya. Ai wannan duniya mai gori ba yi da laifi. Duk wanda ya zage ka karka damu.
To da yake muna magana ta kuɗi, a nan ma magana kuɗi ce a Kano.
To.
Gwamna Abba naka.
Abba gida gida. Abba namu ne duk Kanawa. Abba
To yanzu haka dai an yanka an tashi.
To da aka yi me?
Cewa aka yi gwamna Abba ya fitar da naira miliyan 235.4 domin gyara makarantar da babu ita a duniya bare a Kano, in ji rahoton aiwatar da kasafin kuɗi.
A nan Kano aka yi wannan?
A nan Kano, baba, gashi nan a jarida.
Allah sarki Abba, in ƙarya aka yi maka Allah ya saka maka. In kuma kana da gaskiya a wannan zance to ka tuba ka gyara. Abba ai malam ne kai. Shi ko malam baya cin haram ko? Ko Kabiru?
Eh.
Ana ruwanka da wannan. Ana ga rabu da wannan zance. Irin abin nan ne da ake wa Atiku na Tugu ko shi ma aka dawo kansa. Dama ai marmara dan uwarta yar uwarta take cinyewa. Ka ƙyale mutane. Abba
Na baba, kanka ba da shaidan mai barci ka ta yana kallo, wataƙila makaho ne.
To ya na sani, ni dai na sani da ido dan yayi gengedi wani abu ne a taba shi ma a gani zai farka ai Kabiru. Ana taba yi zai tashi. A'a, bacci ai ba mutuwa ba ne.
Kai me yasa baka yarda da wannan labari ba?
Ai dama Bahaushe ya wata kalma ya ce abu uku ya kama da abu uku. Ran
Abu uku kuma sun zo sun hana.
Eh, ran abu uku ya gama da abu uku, abu uku ya shiga uku, Kabiru. Haka Bahaushe ya ce. Yace na farko bacci ya kama da mutuwa. Duk ranar mutuwa ta saki bacci, bacci ya shiga uku, Kabiru.
Aure ya kama da bauta, yanci kuma ya hana.
Aka ce ƙarya ta yi kama da gaskiya. Duk ranar gaskiya ta yi aron gama da ƙarya, ƙarya ta shiga uku, Kabiru. To yanzu a duniyan nan kai baka ganin yadda duniya take jujjuyawa ne, Kabiru? Baka gani?
Amma dai wannan kuɗi ka ji ma babu ma makaranta a duniya.
To in Abba kuɗi zai ɗiba ya ɗauki miliyan 250 duk kuɗin da yake gwamnatinsa, ana magana biliyoyi, ka daina wannan zance na banza.
A na baban za a cika motaki da moɗa ɗaya ake farawa.
Allah ya saka Abba gida gida, makaryatan banza masharantar zamani.
Na baba da aka yi masa me?
Kuna na a gindin kyaure munafukan cikin gida da aka yi makarya. Ka rabu da wannan zance mu je wani zance da Allah, Kabiru.
Abinda Allah ke so Ganduje yake yi, in ji sanata Kawu Sumaila, shi ya sa tsawon shekaru 50 yake jan zaransa bai tsinke masa ba.
Na yarda da Kawu Sumaila a wannan zance. Kowa ya ga Ganduje ya san ya dogara ga Allah. Dogaro ga Allah babban jari. Ai an ba Allah a zuciyar gambar Ganduje da zumuki ya san kanshi kasa. Ko ba haka ba ne?
Amma dai na baba ai ba a gemu waje neman aure.
Ana yi mana, ba zamani ba ne, bare shi nasa nasa ne na halar ba aro yayi ba, nasa ne na jikinsa. Ganduje gandun aiki na gogo mai dubin gaskiya da amana. Kowa ya zage ka ya zagi ya san wanda ya zaga.
Amma jaki da ya ce doki ya fi girman kai, me ya taka a matsayin hujja?
Girman kan jakin ne ya ja ya gaya doki magana dan bai da kunya ne jakin. Ka san shi ai daman gajeren banza ne, in ya taya mutane zai musu lalata da gajarta su zai ko karabe shi ya nanka ma kafa.
Amma dai na baba ana gane dan sarki ne tun lokacin wasa da ƙasa.
To ana gane shi Kabiru?
Eh.
To da me ake ganewa? Na yi ɗakin ƙasa, ya ɗakin ƙasa, uban wa zai gane ɗan sarki ne shi, Kabiru? Da me za a gane? Ai ba wata mafita tunda ba da doki izo ba, da dokin kara ya zo, da dokin kara na zo. Sai mu
Ai za ka ga nasa yana ɗan shimfiɗa ya karaga ne.
Haka kace, haka kace. To wa san gobe ban da Allah ka sani gobe ko in koma sarkin dan sarkin ya koma bawa, Kabiru, ina ruwan Allah? Ai an yi gaskiya, Allah ya gaskiya tunda shi yake juya komai.
To akwai batun fasfo da ake cewa kun ɗauke daga Kano kun maida shi Abuja.
Eh, ana ta korafi gashi nan. Amma bincike ya nuna kuma yadda mutane suka zata ba haka ba ne.
To ya abin yake?
Ka san ba ma kwan mu da zakara, mun binkita. Wato shi wannan fasfo ka san ana buga shi a Kano. A kuma ɗau hotonka a Kano, a karɓi sunanka a Kano da indijin fund ɗinka da ɗan katinka na ɗan ƙasa ko?
Na'am.
Rahotonka cikakke. To yanzu ma haka ake yi. Amma shi buga fasfo ɗin ne a buga shi, wato irin a buga wannan tambarin nasa na hotonka da kai kanka ko?
Na'am.
To shine in ka zo ka gama a hukuma to za a ce ka je za a tura Abuja, su kuma su bugo su dawo da shi duk a kwana ɗaya, 24 hours an kai an dawo da shi. Bugawar ce ta koma Abuja ba yin fasfo ɗin ba. A gane, Kabiru?
Amma na baba menene riba, menene hikima haka?
A'a, muna roƙo ai mun gaya mai girma sanata Barau, muna ƙara tuna masa kuma. A roƙi shugaban ƙasa da gwamnatin tarayya a dawo da komai inda yake da, domin wasu sun fara korafin cewa ana sani dan ba a ƙauna arewa ne. To muna roƙo a dawo da komai.
Ka dai zargin da ake ya tabbata, an ce kun hana manoma zuwa Saudiya, waɗanda suka rage 'yan kasuwa suna zuwa, su ma kuna so ku hana su.
Manoma aka hana zuwa Maka?
Wani ne rubuta.
To shi da Allah, ina ruwanka da zancen banza? Amma wa zai hana mutum zuwa maka? Kaga Kabiru, ka ji tsoron Allah, kar Allah ya fushi da kai.
Na baba na gani na faɗa ne.
To ina to da ka gani ba jita jita banza ba ne wannan? Wace sanarwa aka ba ka ce kar wani je maka? Ka ji tsoron Allah, ba a wasa da maka ba a
Yanzu buhun masara nawa ne zai kai ka Saudiya na baba?
A to a tambayi manoma, ni ina noma ne ko kai kana yi? Ko To ni ma ina yi amma na ciki na, ba na ƙarya banza, ba na ƙarya wofi.
A ni ina yi na baba. Bara na kashe miliyan 3 na samu 400,000.
To da kai yar albasa ka waye za ka kai? Kowace kaka an gaya maka gwari banza ce, ba gwari ita ma haka take ba, ta duka ta bari.
Na ce to bari in shiga kasuwa a watan da kun hana noma.
Da za ka dasa albasar nan yadda na ce da kai ka yi haƙuri, ka nemi masara ka shuka ko gero. Garinmu ba a dogon ruwa, ko ban gaya maka ba?
Na baba, na baba.
To ka zo kai abaka ta juya maka baya ta koma.